Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد من غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikakkiyar godiyarmu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kuma, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka ta Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. A wannan karatuka namu da muke daidai wannan lokaci domin zaburar da zukatanmu ko karkato da zukatanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin mu gane shi, mu kuma tattara buƙatocinmu da lalurorinmu mu miƙa zuwa gare shi. Muna amfani da wannan littafi mai suna Li'annaka Allah, Ar-Rihlatu ila Sama'i Sabi'a, wanda yake tattaunawa akan wasu sunaye daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda fahimtar su zai sa zukatanmu su karkata, su tsarkaka, su koma zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala ga duk abun da muke tunkara. Muna cikin bayani akan suna na farko da malam ya kawo, shine sunan Allah madaukakin sarki As-Samadu. Samadu ma'ana wanda ake nufin sa da biyan buƙata. Idan ba manta ba, a jiya mun yi ƙarin bayani a cikin wannan suna, wanda ko yanzu a cikinsa muke, a gaɓar da malam ya kawo a kan yanayi na tunani da ɗan adam yake yi game da Allah subhanahu wa ta'ala. So, kai tsaye sai malam ya kawo mana ƙissar wani balarabe da ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shi wannan balarabin sunansa Hussein. Da ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake tambayarsa: Kam ta'budu ya Hussein? Kam ta'budu ya Hussein? Ma'ana, abubuwa nawa kake bauta? Saboda kamar yadda muka sani, a jahiliyar Larabawa kakan samu mutum yana da alloli da yake bauta mawa, ba ma guda ba. Allah da allolinsa da yawa, allolinsa yawa gare su. Kana iya samun mutum yana da Allah biyar ko ma sama ga haka. Wani na da Allah uku. To, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar shi: Kam ta'budu ya Hussein? Ma'ana, alloli nawa kake bauta? Faqala sab'a. Hussein sai ya ce yana bautar alloli har guda bakwai. Yana da Allah bakwai da yake bauta. Sai ya tafsilan allolin nan nasa da yake bauta. Ya ce, sittatun fil ardi wa wahidun fis sama. Sittatun fil ardi. Na a cikin allolinsa da yake bauta, allolin guda shida gaba ɗaya suna ƙasa. Ana suna nan cikin duniya. Wa wahidun fis sama'i.
Ma guda ɗaya yana sama. Qala fasa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man li rahabika. Sai Annabi sallama ya tambaye shi ya ce, to idan kana cikin tsoro, idan kana cikin tsoro, wa kake kira cikin su? Qala alladhi fi sama, ce wanda yake sama. Fa qala, sai Annabi sallama ya sake ce masa, man li ragabika. To idan kana kwaɗayin wani abu, kana ƙaunar samun wani abu daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, wa kake kira a cikin allolin nan naka guda bakwai? Qala alladhi fi sama, shi wannan dai da yake sama. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da mace tabbata a gare shi ya ce masa, fatruk alladhina fil ardi wa'budu alladhi fis sama. Ka ƙyale, fatruk, ka ƙyale waɗannan allolin naka duka da suke ƙasa, ka bauta wanda yake sama. Saboda me? Saboda wanda yake saman nan shi yake tunkara a lokacin buƙata, shi yake tunkara a lokacin tsanani. So su waɗannan na ƙasan kenan sun zamo aikin banza. Sai Annabi sallama ya ce ka ƙyale na ƙasan nan, ka koma ka bauta wa wancan da yake sama, wanda shi kake bauta lokacin tsanani da kuma lokacin yalwa, ma'ana lokacin da kake neman sassabcin wasu abubuwa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa aslama Husainu. Saboda wannan karkatowar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya masa zuwa ga sumudiyar Allah Maɗaukakin sarki, samadiyar Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zama ya yi ya zama ya miƙa wuya, ya musulunta. Shi yasa sai ya ce laqad iqtana'a bi sabab ma'ana as-samadiyya. Ana nan maganar malanci, ana ya musulunta, ya dawo ya miƙa wuya saboda ma'anar zaman Allah Maɗaukakin sarki as-samadu. Da saboda zamansa shine ya ake nufi da buƙata, wannan yasa kawai ya gane lallai shine kaɗai abin bauta, kuma ya ƙyale sauran waɗancan allolin waɗanda suke na ƙasa, ya koma bautar Allah Maɗaukakin sarki wanda yake sama, wanda shi kaɗai ake nufi da biyan buƙata. Malam ya ce, domin duk wanda yake karkata zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ko domin duk wanda ake karkata zuwa gare shi a lokacin da mutum yake cikin tsanani yake neman yayewa, da lokacin da mutum yake kwaɗayin wani abu da yake ƙaunar ya samu, to lallai wanda ake karkata zuwa gare shi a nemi waɗannan abubuwan zuwa gare shi, to ko shakka babu huwa wahdahu mai yastahiqqu an tasjuda lahu. Lallai shi ne shi kaɗai ɗin da ya cancanci ka faɗi ka yi sujuda zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ana shi kaɗai ne ya cancanci ka faɗi ka sujuda zuwa gare shi. Ana shi ne Allah Maɗaukakin sarki, saboda shi kake tunkara lokacin tsananinka, shi kake tunkara lokacin buƙatuwarka zuwa ga abin da kake da buƙatuwa zuwa gare shi. Haka sai malam ya ce, inda mun fahimci Allah Maɗaukakin sarki, To lallai imani, ma'ana lallai yin imani da Allah Maɗaukakin Sarki shine abu, ita ce idea mafi sauƙi ka zamo kana da imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Baka da buƙatar sai ka je kana karanta wasu littafai na philosophy ko kana karanta wasu littafai da za su maka proving wai cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai za a yi imani da shi. A'a, tsaya ka lura da me da yanayin tasarrufin rayuwarka, shi kaɗai ya isa ya sa ka gane cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ake yin imani da shi, kuma shi kaɗai ake karkata zuwa gare shi. Don a cikin rayuwar kowane ɗan adam, a cikin jinin kowane ɗan adam akwai sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai kawai taurin kai ya hana shi yin imani da Allah Maɗaukakin Sarki, ya hana shi ya tsaya ya tsarkake shi ko ya faɗi sujuda zuwa gare shi. Misalin wannan, kafiri wanda yake ba musulmi ba, duk lokacin da ya ji an karanta Alƙur'ani, kafiri wanda ba musulmi ba, da zai ji a karanta Alƙur'ani wanda yake magana ce ta Allah Subhanahu wata'ala, to dole wannan ƙur'anin da zai ji an karanta, wannan ƙur'anin da zai ji an karanta, to shi kaɗai zai sa zuciyarsa dole ta rusuna, sai dai kawai nacewa ga abin da yake a kan shi na kafirci. Idan ka bi ƙissoshi na tarihi za ka ga wannan. Idan ka koma hatta lokacin kafiran da suka yi zamani da manzo Allah sallama, su Abu Jahal, har su da kansu sun san cewa lallai Alƙur'ani wata magana ce wadda ta fi ƙarfin ɗan adam ya ƙirƙire ta. Shi yasa idan mutum ya zo maka a lokacin, sai su ce masa kada ya yadda ya je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin idan ya tafi gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya karanta masa Alƙur'ani, sai su ce yana da wasu kalmomi da suke na sihiri da suke jaya mutum zuwa ga imani da shi. Da haka sai suna ƙoƙarin hana duk wanda ya zo, duk wanda ya zo, sai suna ƙoƙarin hana shi yin zuwa sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Abin da suke faɗa kenan. Akwai kissar Abu Tufail lokacin da ya zo Makka, da suka hana shi cewa kada ya je ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farko tunda sun ruɗe shi, sai sa auduga ya toshe kunnuwansa don kada ya saurari Ƙur'ani kamar yadda suka faɗa masa. Amma bayan ya zo yana tsawafi irin nasu da suke yi wancan lokacin na jahiliya ga Ka'aba, ma'aiki su sallama na karatun Alƙur'ani, sai ya tunani ya ce, ah, to aini ina da hankali, ya kamata in cire wannan audugar in saurari abin da yake faɗa. In dai abin da zan ɗauka ne sai in ɗauka, in abin da kuma zan watsar ne, ya ce sai in yi mi, To sai in watsar da shi. Shi da ya cire audugan ya saurari Alƙur'ani daga kunnen, daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, take imani ya shiga zuciyarsa, ya kuma imani da Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya yi mi, kuma ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. Don haka ko da mutum zai ƙi yin imani da Allah Maɗaukakin sarki kuma yana sauran Alƙur'ani, to ba wai dan zai ce ƙur'anin ba bai ratsa zuciyarsa ba ne. Ƙur'anin ya ratsa zuciyarsa, sai dai taurin kai irin na ɗan adam ya sa ya cije ya ƙi zuwa ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan abubuwan duka suna nan a cikin halittar ɗan adam, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki cewa fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. A fiɗirar ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi, to fiɗirar gangar jikinsa fiɗira ce wadda take ɗauke da yadda da imani da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallama yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjasanihi. Kowane yaro ana haihuwarsa akan fitira ta addinin musulunci, sai da iyayensa su mai da shi ba Yahude ko su mai da shi Kirista ko su mai da shi ba Majusi. Allahu musta'an. Don haka lalle ya kamata mu fahimci kalmar Allah Maɗaukakin sarki, kalmar sunan Allah Maɗaukakin sarki As-Samad, wanda ake nufinsa da biyan buƙata. Sai malam ya ci gaba da cewa ya kawo wata gaba ta gaba, ya sa mata suna Alkawakib. Alkawakib. Eh? Kamar taurari kenan ko? Eh, jam'i don da alkaukab tauraro kenan. That is planet. Ko? Malam yake cewa shi Allah Maɗaukakin sarki khalaqa fi nufusi ibadihi hajatan ila hubbihi subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a cikin zuciyar ɗan adam bayinsa, halittunsa kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya halitta masu wani abu, wata buƙata wadda take sa suke da buƙatuwa zuwa ga son Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce, hunaka naw'un min al-hubbi al-muqaddas fi qulubi al-ibadi la yushbi'uhu illa al-inhina'i lahu. A cikin zukata, a cikin rayuka kenan na ‘yan adam na bayi, to akwai wani nau'i na soyayya ga Allah Maɗaukakin sarki da yake cikin zukatansu, wanda babu abin da yake ƙosar da wannan soyayyar in banda mutum ya faɗi ya yi sujuda zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mana a cikin zuciyar bayi akwai wani nau'i na son Allah Maɗaukakin sarki da shi Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a cikin zukatan bayi, wanda babu abin da bawa zai yi ya ji ya samu jin daɗi ko waraka daga wannan soyayyar da yake wa Allah Maɗaukakin sarki in banda kawai ya faɗi ya yi sujuda zuwa gare shi, shi Allah Maɗaukakin sarki, koko ya yi ɗawafin ɗakinsa. Yanzu bari mu gani, yawa za ka ga mutum gashi yana da hali, yana da wadata, amma Kafin ka ji ya ce, saboda wani soyayyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin zuciyar bayansa, kafin ka ji ya ce zai tafi yawo wata ƙasa, eh? Ko London ko Dubai ko ina, kafin ka ji mutum ya ce zai tafi can, sai ka ji ya ce zai tafi umra sau uku. Don me? Wannan soyayyar ce ta Allah Maɗaukakin Sarki da yake sawa a zuciyar bayansa, ita ce take motsawa. Mutum ya ji babu abin da yake da buƙata da ya wuce ya je ya yi sujuda zuwa gare shi. Babu abin da yake buƙata da ya wuce ya je ya yi ɗawafin ɗakinsa domin ya roƙe shi buƙatocinsa kuma ya gode masa akan ni'imar da ya masa. Ka wannan wata soyayya ce natural da Allah Maɗaukakin Sarki yake sawa a cikin zuciyar bawa. Haka nan wal wuqufu bayna dai, tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mana Allah Maɗaukakin Sarki yakan sa wata soyayya a cikin bayinsa, cikin zukatan bayinsa tashi, wanda wani lokaci bawa zai ji bai da wani abu da yake shauƙi, da yake sha'awa, da yake ra'ayi da ya wuce kawai ya tashi ya kabbarta sallah ya tsayu gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wal qiyamu minan nawmi li ajlihi, ku tashi daga bacci saboda shi subhanahu wa ta'ala. Kana bacci zaka kwanta, zaka je wannan soyayya ta Allah Maɗaukakin Sarki ita ce za ta motsa a zuciyarka, ka ji ba abin da kake buƙata da ya wuce ka tashi ka yi ƙiyamun laili ko da raka'a biyu ne ka koma ka kwanta. Ko ka tashi ka bari ka tashi ka da wuri ka yi raka'atan alfajir kafin ka yi sallar asuba. Ko na abu mata kama da wannan. Ma'ana akwai irin waɗannan soyayyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin zukatan bayansu wanda kai ba baka ma san da ita. Amma Allah ya halicce ta ta wannan soyayyar ta shi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta ina? Ya sa ta a cikin zuciyar bawa, wanda idan wannan soyayya ta motsa babu abin da bawa yake ji da yake da buƙata da shi da ya wuce mi tashi ya koma zuwa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mun fahimta. Na. Sai malam ya ce, rayuwa, ma'ana alhayatu, rayuwa ta ɗan adam. Rayuwa ta ɗan adam. Eh? Babu abin da take da buƙata zuwa gare shi ya wuce me ta tsaya ta yi bincike, ta gane, ta fahimci Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda abin da dama take nema, abin da rayuwa take nema shine rayuwa tana neman waye zai saurara mata. Idan ta faɗa, wa zai saurara ya ji daga gare ta? Su dukanmu, rayukanmu haka suke, babu abin da kake buƙata da ya wuce idan ka faɗa, a saurara maka. Idan ka faɗa, a ji ka. Idan ka nema, a baka. To, kuma babu wani wanda za ka faɗa ya ji ka, za ka nema ya baka, da ya wuce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi yasa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance yana jin ka a kowane lokaci, kowane yanayi, kuma yana ganin ka. Ya ce, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa kuma yana sauraron buƙatunka, ka faɗa ya biya maka. Ai da yawa mukan yi addu'a mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki buƙata. Da ka san dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ka wannan buƙatar da ka nema gare shi, to da ka ƙara ɗaga hannu ka gode masa. Lallai da ɗan adam za a sanar da shi dalilai da suke sa a ƙi biya masa wata buƙata ta rayuwa da yake nema, to da kowane lokaci ya dinga ɗaga hannu yana neman Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara hana masa buƙatar don ya tunkuɗe masa waɗancan abubuwa waɗanda ƙila su ne dalilin da ya sa ba a biya maka wannan buƙatar. Akwai buƙatar da za ka nema a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ji ka, kuma Allah ya amsa maka, amma ba zai baka ba wannan abin da kake nema. Don me? Ƙila ba mamaki abu ne wanda idan aka baka shi a daidai wannan lokacin da kake buƙatar a baka shi, to ƙila zai iya ja maka sanadiyar rabuwa da imaninka gaba ɗaya. Ya zama ka rasa imaninka, ka rabu da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kuma Allah yana son ka. Allah baya son ka rabu da imaninka. Allah baya son ka rabu da hanyarsa. Da haka sai subhanahu wata'ala sai ya hana ka wannan abin da ka buƙata. Don me? Don ya tabbatar maka da imaninka. Domin idan an baka abun ka zo ka rasa imaninka, to daga ƙarshe ina za ka ƙare? Za ka ƙare a gobe ƙiyama, za ka ƙare zuwa shiga wutar jahannama. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki mai tausayi ne gare ka. Allah Maɗaukakin Sarki mai jinƙai ne gare ka. Da haka sai ya hana ka wannan abun a wannan lokacin, sai ya baka shi lokacin da idan an baka ba zai raba ka da imaninka ba. Koko ya zama ka roƙe shi, ya ji ka, ya amsa maka, amma akwai wasu matsaloli na rayuwa waɗanda sun fi zama tashin hankali gare ka akan wannan abun da ka roƙa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da wannan addu'ar taka, sai ya toshe maka waɗancan matsaloli, ya rufe maka waɗancan damuwoyi waɗanda sun fi wannan damuwar da ka roƙa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka kowane lokaci Allah Maɗaukakin Sarki yana jin ka idan ka roƙe shi, yana ganin ka lokacin da kake roƙonsa, kuma yana amsa maka, baya jifa da buƙatarka. Sai dai mi buƙatar a biya maka ita, ƙila ko kai ba yanda kake tunaninta ba, ko ba yanda kake tsammaninta ba. Amma shi Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ka sanin yanda ya kamata ya biya maka da buƙatarka. So don ka kasance kasancewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin ka kowane lokaci, yana tare da kai, kuma yana taka al'arshinsa. Sai malam ya kawo mana kissar wata mata wadda zuciyarta take cike da imani da Allah Maɗaukakin Sarki, cike da fahimtar Allah Maɗaukakin Sarki, zuciyarta take cike da kwarjini da haiba ta Allah Maɗaukakin Sarki. Shi wata mata ce, yakhlu biha fajirun fi ihdal khalawat. Wani fajirin mutum fasiki ya neme ta, ya keɓe da ita, fa yurawiduha an nafsiha, ya neme ta game da kanta, ana ya nemi ta bashi kanta, walakinnaha ta'ba, sai dai ita sai ta ƙi ta amince, saboda zuciyarta na cike da haiba da kwarjini na Allah Maɗaukakin Sarki. Fa yaqulu hathan laha, yana faɗa mata, yana mai kwaɗaitarwa gare ta, nuna mata akan wannan alfasha da yake so su yi. Sai yake ce mata mi? Ai la yarana illa alkawakiba, la yarana illa alkawakiba, ai ba mai ganin mu in banda taurari, ana ba kowa daga ni sai ke, ba mai gani. Fatarudda bi shumukhin fa aina mukawkibuha. In ba mai ganin mu sai taurari, ina wanda shi kuma ya samar da taurarin? In kai kana ganin ba mai ganin mu sai wa? Sai taurari. Ba'ana saboda yana ganin ai sun keɓanta, ai su kaɗai ne. Ita ce, to ina wanda ya samar da taurari? Ta'ani aina Allah? To ina ka bar Allah? Eh? Da ni da kai yanzu ba mai ganin mu. To amma ina ka bar Allah? Wace ƙofa za ka rufe Da za ta hana Allah Maɗaukakin Sarki ya gamu. Wannan shi ne abin da ya kamata duk lokacin da bawa zai aikata wani abu wanda ya saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, wannan shi ne abin da ya kamata ya dinga hararowa a zuciyarsa a lokacin da ya yunƙurin saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Don me? Domin idan ka rufe ɗaki, ko ka samu guri ka ɓoye ka laɓe saboda kada kowa ya ganka, to ina ka bar Allah Maɗaukakin Sarki? Shi me kasa ka rufe da ba zai ganka ba? Ya za a ka ɓoye masa? Ba yanda za ka iya ka ɓoye ma Allah Maɗaukakin Sarki. Haka kowane lokaci, duk lokacin da zuciyarka ta ƙawata maka, ta kwaɗaitar da kai wani abu na saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, tsaya ka tuna, yanzu idan na ɓoye babu wanda yake ganina, to ina mahaliccina? Ina mahaliccin waɗanda na ɓoye kada su ganni? Ai shi yana ganinka a kowane lokaci, yana ganinka kuma yana tare da kai. To ya za ka ɓoye masa? Babu hanya. Don haka idan dai har babu hanyar da za ka iya ɓoyewa, ka iya fakuwa daga Allah Maɗaukakin Sarki ya ganka, to ka yi haƙuri, ka ƙyale wannan saɓon, ka tsaya ka yi abin da shi subhanahu wa ta'ala yake so ka yi zuwa gare shi. Malaci innahu qalbun samidun ila Allah. Ita zuciyar wannan matar da aka kawo ce zuciya ce wadda take ta riga ta karkata zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yuraqibuhu mutayaqqinun annahu alimun khabirun sami'un basirun muhitun. Ta tabbatar da Allah Maɗaukakin Sarki yana kiyayyarta. Kuma mutayaqqinun yana mai tabbatar da cewa lalle annahu alimun, Allah masani ne, sami'un mai ji ne, khabirun mai ba da labari ne, basirun mai gani ne, muhitun mai kewayewa ne da dukkan komai. Ana da haka babu wani abu da yake bayan Allah Maɗaukakin Sarki wanda za a ce Allah ya kewaye dukkan komai amma banda kaza. Babu shi. Allah Maɗaukakin Sarki iliminsa da ya kewaye dukkan komai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kewaye dukkan komai. Don haka babu yanda za ka yi ka ɓoye masa. Ba yanda za ka shiga ka ɓoye masa. Ashe ko idan ka san babu inda za ka shiga ka ɓoye wa Allah Maɗaukakin Sarki, ba hanyar da za ka bi ka fake wa Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai dole zuciyarka ka kasance kana taka tsantsan domin kada ka faɗa cikin fushinsa, domin ka san zai kama ka. Malam ya ce, wa sumuduka ilaihi bi qalbika tamaman ka sumudil musalli ila al-ka'bati li yusalli ilaiha. Shi ai karkatuwar zuciyarka zuwa gare shi subhanahu wata'ala kenan. To ka sani fa kamar fuskantar mai Ka'aba ne, mai sallah ne da yake fuskantar Ka'aba idan zai yi sallah. Idan za ka yi sallah, kai ka san duk inda ka fuskanta, in dai ba inda jihar Ka'aba take ba, ka san baka da sallah. To haka fa ake buƙatar zuciyarka ta fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki, ka zamo babu wani abu da kake tunane, babu wani abu da kake lissafi in banda wa zuciyarka, ba abin da take lissafi in banda Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ce haka za yajibu an yakuna alqalb, haka ya kamata zuciya ta kasance.
Yuwazzi'u raghabatihi fi kulli ittijahatin, lakin al-ittijahu al-amami yajibu an yakuna lillahi faqat. Shi mutum zai iya watsa, zai iya yaɗa, zai iya zuba dukkan buƙatocinsa kulli ittijahati, a kowane gefe, a kowane ɓangare na rayuwa da yake buƙata. Lakin al-ittijahul amami, sai dai abin da mutum zai sa a gabansa, to ya kuna lillahi faqat, shi wannan ya zamo ga Allah ne kawai. Shi yasa sai ya kawo ta ibara, ya ce ba yamina qalbika ma shi'ta, shi gefen zuciyarka na dama sanya duk abin da kake so ka saka, wa yasarihi ma shi'ta, gefen zuciyarka na hagu shi ma sanya duk abin da kake so, walakin amamahu, sai dai gaban zuciyarka, abin da zuciyarka take kalla kenan, la tadha illa mardatillah, kakka sa komai gaban zuciyarka sai neman me? Sai neman yardar Allah madaukakin sarki. Duk abin da zaka yi, ka yi me? Ka nemi yardar Allah madaukakin sarki kawai, shi kaɗai tilo a cikin wannan abu da zaka yi. Ana la tadha illa mardatillah, kakka sa komi gaban zuciyarka in banda kawai neman yardar Allah maɗaukakin sarki. Illa muraqabatillah, sai kawai neman tarayyar Allah maɗaukakin sarki. Illa hubbullah, sai son Allah kawai. Ma'ana gaban zuciyarka in ya ce gefen zuciyarka dama da hagu da duk ko ina na zuciyarka, aje duk abin da kake so ka aje. Amma gaban zuciyarka kakka aje komi sai kawai neman yardar Allah. Gaban zuciyarka kakka aje komi sai kawai muraƙabar Allah, ma'ana tarayya da Allah maɗaukakin sarki. Eh? Sai kawai gaban zuciyarka kakka aje komi sai mi? Sai son Allah maɗaukakin sarki. Da haka Allah maɗaukakin sarki shi ne kawai wanda zuciya ya kamata ta yi min, zuciya ya kamata ta tunkara, ta fuskanta kowane lokaci, ya zama babu wanda zuciya take tunani in banda Allah maɗaukakin sarki. A gaba malam za mu karanta wani ibara kyakkyawa da malam ya kawo mana don ya goge mana abin da muke yi, cewa yanzu idan ka zo kana neman abu ka aje ka rasa ina yake, ina kake tunani? Sai ka ji mutum ya ce ai da ka kabbarta sallah, to za ka tuna, shaiɗan zai tuna maka. Amma a ibarar da malam ya kawo mana sai ya goge mana wannan tunani, ya ce Allah maɗaukakin sarki yana sa ka aje wani abu da kanka ka aje shi, amma ka manta inda ka aje shi, ka neme shi ka rasa, ka rasa ina za ka gan shi. Allah na maka wannan ne ba don komi ba, shi sai don kawai yana buƙatar ka karkata, ka tashi, ka koma zuwa gare shi, ka neme shi da ya dawo maka ko ya tuna maka inda ka ɓaje abinka. Don haka zukatanmu a kowane lokaci su zama babu wanda suke kalla, babu wanda suke neman yadda shi sai Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa da aka tambayi wani malami, wai ya za mu yi mu fita daga riya? Riya, riya mun san riya shine yin aiki don mutane su gani. Sai ya ce, idan kana so ka fita daga riya, in kana so ka fita daga aikata riya, sai ce ka kama mahmadatin nasi, ka ɗauki sikinil ya'si, ka yanka mahmadatin nasi. Ma'ana ka ɗauko yaban mutane, ka kamo yaban mutane, yaban da mutane za su iya maka idan ka yi abu. Sai ka ɗauko wuƙa ta yanke ƙamna da me daga yaban, sai ka sa wuƙar ta yanke ƙamna, sai ka yanke shi yaban na mutane. Ma'ana yaban na mutane wanda kake tsoro, so sai ka zo kawai ka yanka shi. Yanzu baka neman yadda su. Wa kawai kake nema? Mardatillah. Yaddar Allah maɗaukakin sarki kaɗai kake nema, shi kaɗai ne gabanka.
Shi kake yi don sa, shi kake yi don ka samu sakamako daga gurinsa. Wani wanda duk ba shi ba, ba ruwanka da shi. Ta haka ka tsaya, ka karkatar da zuciyarka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu karkatar da zukatanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu nemi yardar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin al'amuranmu, mu nemi kusantar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin rayukanmu, a cikin buƙatunmu, a cikin matsalolinmu. Mu ɗauki soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki, mu sa ta a zuciyarmu domin mu samu natsuwa da kwanciyar hankali daga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. A nan za mu tsaya insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muke tsayawa yayi, za mu tsaya nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe, sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi daidanmu, ya yafe kurakuranmu, ya shafe mana zuwa cikin zukatanmu, ya gafarta mana, ya gafarta magabatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.